إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah, sarkin sarakuna, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya sake haɗa fuskokinmu a wannan rana mai albarka, yau Asabar, wanda ainihin muke ci gaba da karatu a daidai wannan lokaci a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abuja. A muna karatu a cikin littafi kamar yadda muka sani, ainihin mai suna Alwajizu fi Fiqh Sunnati wal Kitab Aziz na Dr. Abdulazim bin Badawi Al-Halabi. Muna cikin babin da ainihin malamin ainihin bayani dangane da ainihin salatu tatawwu'i, sallar tatawwu'i ko sallar nafila, kamar yadda ainihin muka saba faɗa. Mun yi bayanai dangane da abin da ya shafi sallar nafila har zuwa daidai inda malamin mana bayani dangane da idan a cikin sallah abin da ya shafi wutiri, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta wasu ayoyi, wanda wayannan ayoyin kamar yadda ainihin malam ya rawaito mana daga ainihin Aisha radiyallahu anha, wanda ainihin Aisha ta rawaito mana take ba mu labari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance na cewa: "Ni'mati suratani yuqra'u bihima fi rak'atayn qabla al-fajr, qul huwallahu ahad wa qul ya ayyuhal kafirun." Ma dalla da ni'imomi guda biyu, ni'imomi wato surori guda biyu wanda ake karanta su a cikin sallar alfijiri, wato sallar wato raka'at alfajr, a karanta kul ya ayyuhal kafirun raka'a ta farko, sa'annan a karanta ainihin wato kul huwallahu kuma raka'a ta biyu. A ruwaya ta Abu Hurairah shi ma ya mana bayani ayoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa a sallar a raka'at alfajr, raka'a guda biyu da ake yi kafin sallar asuba, kul ya ayyuhal kafiruna da kuma kul wallahu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa. Wanda ainihin ruwaya Abdullahi dan Abbas shi ma ya mana bayani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana karanta ayoyi guda biyu. Na farko su a suratul Bakara, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ilaykum", har zuwa ƙarshen wannan aya. Sa'annan raka'a ta biyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na karanta ayan nan: "Amanna billahi wa shahada bi anna muslimun", to daga ainihin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah, qala al-hawariyuna nahnu ansarullah, amanna billahi wa shahada bi anna muslimun." Annabi sallallahu alaihi wasallam na karanta wannan ayoyi baki ɗaya.
Kamar yadda ainihin wato ruwayoyi daban-daban suka yi mana bayani dangane da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bai wa muhimmanci a wurin sallar alfijiri, wato ainihin raka'at alfajr, raka'a guda biyu da ake yi kafin sallar alfijiri. Yau za mu tashi akan farkon alwitru, witri. Ana iya cewa alwitru, ana iya sa'annan kuma ana iya kiransa kuma alwatru, ko dai ka ce alwitru bi kasril wa, ko kuma ka ce alwatru, duk ɗaya ne. Wato witri, idan aka ce witri ana nufin ainihin mara, abu ɗaya kenan. Za mu yi bayani dangane da ainihin wato sallar witri irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ma da ce hukumuhu wa fadluhu, hukuncin sallar witri da kuma ainihin falalar da ke cikin sallar witri, hukuncinsa da kuma ainihin falalarsa. Ma da ce alwitru sunnatun mu'akkada, wato witri sunna ce wacce ainihin mu'akkada, wacce aka ƙarfafa ta, wanda ainihin malamai su ce idan aka ce mu'akkada ai wajib, wanda ainihin sunna ce wanda take ainihin ta wajibi, kamar yadda ainihin Imamu Abu Hanifa ya tafi a kansa cewa wato sallar witri shi a wurin sa ma ba sunna ce mu'akkada ba, shi kai tsaye wajibi ne. Wanda ainihin zance wanda ainihin akasarin malamai suke a kai, wato sallar witri sunna ce wacce aka ƙarfafa ta. Annabi malamai sun yi bayani dangane da wannan, kamar yadda ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadatar, ya zaburar a kansa. Malai yake cewa hasa alaihi ar-rasulu sallallahu alaihi wasallama wa raggaba fihi. Hasa alaihi ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kwadaitar dangane da ainihin sallar wutiri, wa raggaba fihi, ya zabar da mutane, ya kwadaitar da mutane dangane da ainihin sallar wutiri, wanda ainihin dukkan wani musulmi mai wanda ke tattare da ainihin alheri ba zai yadda ainihin ya bar wutiri ba. Kamar yadda ainihin Abu Huraira ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa inna Allah witrun yuhibbul witra. Inna Allah witrun, lalle Allah shi kadai ne, lalle Allah mara ne, ma'ana shi shi kadai ne. Yuhibbul witra, sa'annan shi Allah yana son mara. Malamai sun yi bayanai dangane da wannan hadisi, musamman ma idan ka karanta ainihin Fathul Bari, sharhin ainihin Sahih Bukhari, za ka ga irin maganganun da malamai suka yi na sharhin wannan hadisi, wanda ainihin kaɗan daga ciki abin da za mu iya kawowa, kamar yadda wannan hadisi yake sahihi, da wata hadisi ne sahihi wanda Imam Bukhari da Imam Muslim dukkan su sun rawaito wannan hadisi, cewa ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha witru, lalle Allah mara ne, yuhibbul witra, kuma yana son mara. Mai ake nufi da wannan? Kowanne daga cikin abin da ya faɗa, inna Allaha witru, lalle Allah shi shi kare ne, kamar da muka sani Allah subhanahu wa ta'ala cewa qul huwallahu ahad, shi Allah makareci ne, shi shi kare ne. Kalmar Allahu ya nuna cewa shi shi kare ne, bai da wani. An fahimta da kyau. Amma idan aka ce al'ilahu, an gane da kyau, ko akwai al'aliha, jam'i sana al'aliha, alloli, ma'ana ababen bautawa. Amma idan aka ce kalmar Allahu, to shi shi Allah shi shi kare ne, babu wani. Da haka malamai suka ce kul huwallahu ahad, ka ce Allah makareci ne, shi shi kare. To idan ka ce inna Allah witru, to Allah shi kare ne, mara ne. Yuhibbul witra, to yana son mara. Sai malamai daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da wannan hadisi shine ibadun da za ka yi na cikin dare, ma'ana na filfilinka, ya zanto ƙarshen nafilanka, ma wato ainihin a shafa'i shafa'i da ka rinka yi din, a ƙarshe ya zanto ka ci wannan ainihin wato sallolinka da mai da ainihin wato raka'a ɗaya, wanda ainihin raka'a ɗaya din ta ainihin wato representing kalmar cewa lalle a ƙarshen Wanda Allah subhanahu wa ta'ala yana so a kare shi da wannan aiki ɗaya daga ƙarshen aiki. Wanda ko wasu malamai sun fasara abin da ake nufi da alwitru, suka ce inna Allah witrun yuhibbul witra, lalle Allah mara ne kuma yana son abin da yake mara. Ma'ana idan ka ce mara abu ɗaya, sai wasu malamai suka ce abin da ake nufi alwitr a nan ai yawmu Arafa, ranar Arafa ita kare ce, ma'ana Allah yana son sai ranar Arafa. Wasu da wasu malamai suka yi kenan. Wasu suka ce inna Allah witrun, abin da ake nufi da anna Allah witrun yuhibbul witra, yana son mara ne, bi ma'ana ai yawmul juma'a, ma Allah subhanahu ta'ala yana son ranar juma'a, ma'ana saboda ita kare ce. An fahimta da kyau. Maganganu ne malamai su yi maganganu da dama a kansa. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da inna Allah al-witru, inna Allah witrun yuhibbul witra, Allah shi kare ne, haka yana son ainihin karaitawa, shine mai sai suka fasa suka ce shine tauhidi, shine tauhidi. Ma'ana tauhidi shine mai ifradullahi bil ibada, kada ta Allah da mai da bauta, kada ka hada shi da komai, ka bauta wa shi kadai. Kaga kenan shi ne ma'ana al-witru. To amma idan muka koma a ƙarƙashin wannan babin, abin da malamai su magana, maganganu na da yawa, wanda duk yake da Fathul Bari, idan ya duba cikin Fathul Bari zai ga ainihin maganganu na malamai musamman kan hadisi na 6400 da ainihin hadisi da ainihin na 10, hadisi na 6410. Za ka ga ainihin ƙarƙashin wannan hadisi, za ka ga ainihin ga sharhin da ainihin Imamu Ibn Hajar al-Asqalani ya yi, da kuma ga maganganun malamai magabata da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, abin da suka fara dangane da ainihin wannan hadisi. A wannan hadisi, inna Allah witrun, lalle Allah shi kare ne, yuhibbul witra, da haka yana son abin da yake mara, ma'ana ibada ka cika shi da aiki ɗaya shine witri. Ma'ana kada ka yadda a cikin nafilfilinka ka gama nafilinka har ayi sallar asuba ba kai witri ba. An bayyana da kyau. Ma'ana ka kwanta har gari ya waye ba kai witri ba. Sa'an nan ruwaya daga Aliyu, Imam Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yarda, kamar yadda ainihin Imam Ibn Majah ya rawaito, Imam Tirmidhi da Nasa'i, dukkan su sun rawaito wannan hadisi na ainihin Aliyu bin Abi Talib. Yana cewa innal witra, Aliyu yana cewa innal witra, lalle witri, laysa bi hatmin, ba wajibi ba ne. A gere kyau. Sai na Ali na cewa innal witra, lalle witri, laysa bi hatmin, ba wajibi ba ne. Hatmin ai wajibi, ba wajibi ba ne. Amma a wurin Abu Hanifa witri wajibi ne, a kiyaye da kyau. Amma sabanin Malik, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, banda waɗannan sabanin su, shi Abu Hanifa shi kai ya tafi akan cewa wutri wajibi, wanda zance mafi inganci wutri ba wajibi ba ne kamar sauran salloli. Sunna ce mu'akkada, sunna ce wacce take da ƙarfi, an ƙarfafa ta, karfinta ya kusa ya zama wajibi amma bai kai wajibi ba. An kiyaye da kyau. Da haka ainihin Aliyu bin Abi Talib yake cewa innal witra laysa bi hatmin, lalle witri ba wajibi ba ne, wala ka salatikum al maktuba, kuma ita sallar witri darajarta ko wajibcinta matsayinta ba ta kai sallolin al-maktuba wanda aka fallanta mana ba. Wal sallolin maktuba, sallar azhar, sallar asar, magariba, isha, asuba. Karfin witri na da ƙarfi sama da sauran nafilfili, amma bai kai waɗannan salloli guda biyar ba. Jama'a ana kiyaye da kyau. Da haka Aliyu yake cewa wato innal witra wa laysa bi hatmi, ba wajibi ba ne, wala ka salatikum al maktuba, kuma shi ita ainihin witri ba kamar sallolin ku da aka farlanta muku ba ne. Wanda ainihin waɗannan salloli din, sallar azhar, sallar la'asar da magariba, waɗannan salloli guda biyar din, inda musulmi zai bar su da ganganci ya kafirta. An fahimta da kyau. Inda musulmi zai ba su yaki da ganganci ya kafirta. An fahimta da kyau. Idan kuma kasala ce ta hana shi yin sallah, amma ya yarda da wajibcin sallar, malamai su ce wannan ana ajiye shi a matsayin fasiki. An fahimta da kyau. Akwai bambanci wanda baya sallah, sa'an nan bai yarda da wajibcin sallah ba, bai yarda Allah ne ya farlanta ba, bai yarda manzon sallallahu alaihi wa sallama Ya bayyana wajibcin sallah ba, ya wajibta sallah ba, bai yadda ba. Don da ana karanta masa ayoyin Alkur'ani, don da ana karanta masa hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kafiri. An fahimta da kyau. Amma sabanin wanda ya yadda da wajibcin sallar, amma kasala ce yake hana shi yin sallah. Me yasa ka baka sallah? Shi ma bai sani ba. An fahimta da kyau. Amma ya yarda da sallar, ya yarda Allah ya yi umarni, ya yarda manzansa sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni. To wannan zance mafi inganci, wannan fasiki ne. An je da kyau, wannan ba a sanya shi a matsayin kafirai, fasiki ne a cikin musulmi. Ana buƙatar a rinka kiransa, ana nuna masa har ya fahimta cewa lallai idan rashin iya yin sallah din ba abin alheri ne a gare shi ba. Domin Allah subhanahu wataala ya siffata wato waɗanda musulmi da suke ainihin musulmi amma ba sa sallah, cewa ainihin wato wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala cewa muzabzabina baina zalika la ilaha illa wa la ilaha illa. An bayyana da kyau. To wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana irin wa'annan cewa wa idza qamu ila salat, su munafikai idan aka kira su zuwa ga sallah, su tashi zuwa ga sallah din, sai su tashi da nauyin jiki, suna jin nauyin jiki, ba za su iya tashi su yi sallah ba. Ana hayya ala sala, yana zaune, sai ji wallahi cikin na ciwon kai, wallahi aka sala na zo, wallahi an juma ku yau sallah kawai, an juma ne zai nawa, an juma ne kuma ƙarshe sai ne kwanta kuma shi ne sallar isha wata kira sai da safe. Bayan wannan sallar ta tsere masa, daga nan kuma zai zo da tambaya wai mai hukuncin wanda ya kwana kuma sallah ta tsere masa, ya kwanta bai sallar isha ba har sallar asuba, wai zai kai hukunci bayan ya yi sakaci tun a baya. Jama'a, an da kyau. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ke bayyana mana hukunci irin waɗannan: wa idza qamu ila salat qamu kusala yura'una an-nasa. Aiki su baki ɗaya suna yi don an gani ne, riya suke yi, yura'una an-nasa. Wa Allah subhanahu wa ta'ala ke bayyana mana cewa wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah, ba sa tunawa da Allah sai dan lokaci dan kaɗan. Suna iya tunawa da duniya, idan abu ya shafi duniya, abin da ya shafi abin da za a iya samu naira dala, yadda za a iya samu tuwa-tuwa ko hada-hada na duniya, zai bai da kasala a ciki. Amma abin da ya shafi addini yana da kasala a ciki. An bayyana da kyau. Da haka Allah subhanahu ta'ala yana nuna mana, yana bayyana mana wato ainihin wato a matsayin irin waɗanda ba sa sallah da kuma irin hasara da nadama da za su yi. Allah tsare mu. Ali ibn Abi Talib ya cewa innal witra laysa bihatmin wala ka salatikum al-maktuba, walakin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Duk da cewa ita sallar wutiri ba wajiba bace, wajibcinta bai kai ainihin wajibcin sallar farilla ba, amma dai ku sani, walakin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama autara, yayi wutiri. Da ba mu kiyaye maganar Aliyu a nan, ya ce wutiri ba wajibi ba ne, kamar yadda sallolin mu da muke yi sallar hamsu salawatu suke wajibi. Waɗannan inda za ka bar wutiri ba ka yi, babu wanda zai ce ka kafarta. Ba ka yi, babu wanda zai ce ka kafarta. An fahimta da kyau. Amma salloli hamsu salawatu in ba ka yi, ka ji bayanin da muka gabatar da su. To an kiyaye da kyau. Sai ce wutiri ba wajibi ba ne, amma kamar yadda ainihin wato salloli, ragowar sallolinku hamsu salawatu suke wajibobi, amma dai ku sani, walakin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, amma dai ku sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama autara, yayi wutiri. Ma'ana annabi baya da bai bar wutiri ba, annabi baya barin wutiri. To an fahimta da kyau, annabi ba sallallahu alaihi wasallama baya barin wutiri, yana yin ainihin wutiri. Sun makana, bayan annabi ya yi yana yin wutiri din, sai annabi ya ce ya ahalal qur'an, ya ku mu'minai. Ahlul qur'an ana nufin mu'minai, haka ainihin Ibn Hajar al-Asqalani fasara ya ahalal qur'an, ya ku mu'minai, awtiru, ku yi wutiri. To an ke da kyau kenan, wa ke wutiri? Wa ke wutiri? Mu'mini. Jama'a, an ke da kyau. Annabi ce ya ahlal qur'an, ya ku mu'minai, ahlal qur'an, ma abota alqur'ani, masu karanta alqur'ani, ku ne mu'minai, autiru, ku yi wutiri.
An bai an da kyau. Ya ahlal Qur'an, ya ku mu'minai, awtiru, ku yi wutiri, fa inna Allaha witrun, domin Allah wutiri ne, Allah shi shi kadai ne. Yuhibbul witra, yana son aikin ka kai wutiri a cikin ibadunka, kai mai kai wutiri. Inna Allaha witrun, Allah shi shi kadai ne. Yuhibbul witra, da haka yana son a riƙa yin wutiri. To an kiyaye da kyau. Imamu Ibn Taymiyyah ya kawo wani bayani, rawaito wani bayani daga ainihin Imam Ahmad bin Hanbal a cikin Majmu'u Fatawa juz'i na 23. Imam Ibn Taymiyyah ya rawaito dangane da ainihin an tambaye Imam Ahmad, wato Imam Ahmad bin Hanbal yana cewa ainihin wato witiri, ayi witiri, ya ce tarkul witru tar ya ce man taraka witra. Imam Ibn Ahmad bin Hanbal yake cewa man wace man taraka witra, wanda ya bar ko la wanda ya bar ainihin sallar witiri, ya ce mutumin banza ne. Haka Imam Ahmad bin Hanbal cewa, ya ce duk wanda ya bar witiri, ya ce mutumin banza ne, wanda baya witiri. Yace abin da bace wala tuqbalu shahadatu, shaidar sa ma kada karɓa. Inji Imam Ahmad bin Hanbal, ya ce mutumin banza shi ke bar mai witiri, mutumin kirki baya bar witiri. Domin ka duba cikin wannan ruwa ya ce ya ahlal Qur'an, ya kube mu'minai, awtiru, ku yi witiri. An bai da kyau, ya ce fa inna Allaha witrun, domin lalle Allah witiri ne, shi shi kadai ne. Yuhibbul witra, yana son me kai witiri. Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa wanda babu wanda zai bar witiri ba sai da mutumin banza, mutumin banza shi ke bar witiri. Yace irin wannan mutum ba a karɓar, la tuqbalu shahadatu, ba a karɓar shaidarsa. Ma'ana inda za ka zo ka ba da shaida, in aka saba ka witiri, kada a karɓi shaidarka. Kuma an bai da kyau. To ga kenan har idan malamai wato muka ji irin waɗannan bayanai, maganganun malamai suna da yawa dangane da ainihin sallar wutiri. Kamar yadda muka sani, kamar yadda muka yi bayani, wutiri ƙarfin sa bai kai hamsu salawati ba, amma ba mutumin kirki baya barin ta. An kiyaye kyau, mutumin kirki baya barin mai baya barin wutiri. Inda wutiri wato ƙaramin wato abu ne, ba zai kai ga har a samu magabata suna cewa mutumin banza ke barin wutiri ba. Domin mutumin kirki a kullum aikin da yake ƙarami da babba duk baya raina su. Aikin alheri babban da ƙaramin baya rainawa. An fahimta da kyau, yana ƙoƙarin kiyayewa. To idan aka ce farilla za ka yi domin ka tara lada da yawa, sai aka ce ga wasu farilla na bilbilku za ka yi domin mara musu baya, domin supportin waɗannan aikin alheri din na farillun. Ashe mutumin kirki wanda ke neman alheri ba zai yi laifin su ba. Kuma an fahimta da kyau. Bantana idan da za mu yi bayanai dangane da abin da ya shafi falalar da ke cikin wutiri, tun da cewa ina jin muna karantawa a karanta a cikin wani tsohon a cikin Tariqus Salihina, muna cikin kuma bayani dangane cikin Tariqus Salihina matsayin ainihin falalar da ke cikin ainihin wutiri. Zaka musulmi na hakika kada ya yadda, ko mu ce mumini kada ya yadda ya rinka bacci baya wutiri. Allah ya sa mu dace. Idan mun fahimci wannan dangane da ainihin wutiri, sai ma da ce waktu, lokacin wutiri, wani lokaci ya dace a yi wutiri. Sai ma da ce ya juzul wutiru min ba'di salatil isha'i ila tulu'il fajr. Ana yin wutiri daga bayan sallar isha. Ya juzul wutiru, wutiri ya halatta a fara yin ta min ba'di salatil isha'i, daga bayan sallar isha, daga zarar bayan sallar isha witiri ke farawa ila tulu'il fajr, zuwa ketowar alfijir. Ma'ana idan alfijir ta keto, an fita daga lokacin witiri ya fita, sai sallar asuba. An fita da kyau. Za ka ainihin ya juzul witru min ba'di salatil isha'i ila tulu'il fajr, zuwa ketowar alfijir. Wa huwa fi thuluth al-akhir min al-layl afdalu. Amma ka kiyaye, an ce witiri yana fara daga bayan sallar isha zuwa ketowar alfijiri, amma ka sani cewa wa huwa fi thuluth al-akhir, amma thuluthin ƙarshe ɗaya a cikin uku Idan ka raba dare kashi uku, an gane kyau, kashi ɗaya na ƙarshe din, ba na farko ba, kashi ɗayan ƙarshe din shi ya fi falala inda za ka iya yin sa wani lokaci. Mana da wanda ya yi a bayan salar isha, da wanda zai tashi misali kamar ƙarfe 1 ya yi wutiri ko ƙarfe 2, da wanda zai tashi misali kamar ƙarfe 4 ko ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4 ko 5, to wanda ya fi, wanda ya yi misali daga 3 ko 4 ko zuwa 5 din shi ya fi. Da an bayyana da kyau, domin dare da kashi uku ne, akwai na farko, akwai na biyu, akwai na uku. To na uku ne shi ne na ƙarshe din, wanda daga shi sai ke towa alfijiri, to wannan lokacin shi ya fi. To an bayyana da kyau, wannan shi ya fi. Da aka malaka ta wa huwa fi thuluth al-akhiri min al-layl afdal. Wa shi ainihin wutiri ne a thuluthi na ƙarshe, ma'ana idan ka karɓa dare kashi uku, ɗaya kashi ɗayan ƙarshe na ƙarshe ne a afdal shi ya fi. An bayyana da kyau, da wannan shi ya fi. Dalili ko akan haka malaka an Aisha ta radiyallahu anha qalat, an rawaito daga ainihin Aisha Allah ya kara mata yarda, kara ta ce min kullin laila, min kullin laili, duk wani yanki na dare, kan autara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam face sai da wutiri a ciki. Duk wani yanki na dare, duk wani dare, face manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wutiri a ciki. Ma'ana manzon Allah yana yin wutiri a kowane dare. Min kullin layli, a kowane dare, kad autara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin wutiri a ciki. Min awwalil layli, wani lokacin manzon Allah a farkon dare yake yi, ma'ana bayan salar isha kenan. Wani lokacin manzon Allah a lokacin yake yi. Wa awsatihi, wani lokacin kuma a tsakiyar dare manzon Allah yake yi. Wa akhirihi, wani lokacin kuma a ƙarshen daren annabi yake yi. An fahimta da kyau. Wata witruhu ila sahari, kuma yana gama wutirinsa ne zuwa ga lokacin sahur. Ma'ana in an fara bayan an gama ya yi duk abin da ya fara wutiri baya kammalawa sai lokacin sahur. An kiyaye da kyau, lokacin yake ajewa, lokacin da aka yi sahur kuma mun san lokacin sahur kamin ketowa alfijiri ne. An fahimta da kyau, kamin ketowa alfijiri a daidai wani lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kammala ainihin wutirinsa. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci kamar da malamai suka ce, idan yana da nishadi yana barin lokaci ne, idan ya bari zuwa ƙarshe din. Wani lokaci idan akwai kasala tattare manzon Allah kamar da malamai suke bayani, wani lokaci sai ya yi shi a farkon lokaci, ma'ana bayan sallar isha kenan kamin da ya kwanta. Wani lokacin kuma a tsakiyar dare, wani lokacin kuma sai ya bar shi ainihin ƙarshen dare din. Kaga manzon Allah sai ya raba shi kashi nawa? Uku kenan. Sai ma da wa yustahabu ta'jilul witri, amma ana son jama'a ke da kyau. A baya mai mala ya ce barin witri zuwa ƙarshen dare shi ne shi ya fi, amma na da sai malam ya kawo ruwaya daga Aisha, manzo Allah yana yi wani lokaci a farkon dare, wani lokaci a tsakiya, wani lokaci a ƙarshe ko. Sai malam ta wa yustahabu, kuma ana so ta'jilul witri, a gaggauta yin witri din awwalan layli, a farkon dare, mustahabi ne, ana so ne. Ma'ana bayan sallar isha zuwa ainihin ƙarfe 9, ƙarfe 10 ka yi witri ka sami ka kwanta. An ke da kyau, ana son wannan. Amma ga wa liman khashiya Allah ya sai akhirahu, amma ga wanda yake tsoro yake gudu idan ya kwanta ba zai iya tashi ƙarshen dare ba. To an kai da kyau, wanda ke gudun ba zai iya tashi a ƙarshen dare ba, shi a farkon dare ya fi dacewa da shi, to yi wutirin ka sannan ka riƙa kwanta. Ana fahimtar karatu da kyau yadda aka wannan kenan. Ma'ana ga wanda aka ce mustahabi ne akan a gare shi ya iya yi wutiri kamin ya kwanta, to shi ne ainihin, amma da sharadi liman khashiya Allah ya saki ga akhirahu, ga wanda yake ganin cewa idan ya kwanta ba zai iya farkawa a ƙarshen dare ba, ya dawo daga aiki ya kwanta ya tashi ƙarfe 3 ko ƙarfe 4 ba zai iya ya nafila din, ba zai iya ba, ya gwada ya gani ba zai iya ba, to iyaka shi kenan kafin ka kwanta ƙarfe 10 ne, ƙarfe 8 ne, ƙarfe 9 ne, yi wuce ka sannan ka kwanta. In ka tashi ka ji kada ka fita sola ka yi alwala ka zo ka yi sallah, dama wutar ba ta tsere maka ba. Jama'a an fahimta da kyau kenan, ba a son wannan wutar ka bar ta tsere ta kubce maka a matsayin ka na mumini.
Ba a so ka yi da mutum da kubuce maka, ka yi ƙoƙari don rantsi, ka yi ƙoƙari ka yi ta kafin ka kwanta, ko a tsakiya ko a ƙarshe. Da ka kace da kai kafin ka kwanta, idan ba za ka iya tashi a ƙarshe ba ka yi. Kama yustahabu ta'khiruhu ila akhir al-layl, kamar yadda ake son kuma jinkirta ainihin wutiri din ila akhir al-layl, zuwa ƙarshen dare. Nan kuma ana son ka jinkirta wutiri kuma zuwa ƙarshen dare. Amma liman zanna annahu yastayqizu akhirahu, amma ga wanda ya tabbatar cewa zai iya tashi a ƙarshen daren. Zanna a nan ba zato ba, tabbatarwa, saboda anna ya zo a bayansa. An fahimta da kyau? Idan zanna ya zo, idan aka samu anna gabaninsa ko a bayansa, to tabbatarwa ne. An fahimta da kyau? Da aka ba da yake cewa ana son ga wanda yustahabu ta'khiruhu, ana son jinkirta ita wutiri din ila akhirin layli, zuwa ƙarshen dare. Amma liman zanna annahu, amma ga wanda ya tabbatar cewa shi din ya sankidu akhirahu, zai iya tashi. Wanda ya saba tashi ƙarshen dare bai dama bai da matsala, to ya riƙa barin shi ƙarshen dare shi ya fi da wa ake da kyau. Amma wanda shi bai tabbatar da tashiwa a ƙarshen dare ba, ba zai iya ba, na tsakiya ma ba zai iya ba, to yayi tun farko. Idan kuma kaga za ka iya yi a tsakiya ne, to ka bari na tsakiya ne, misali kamar 12 ko ƙarfe 1 sai ka witire ka, ya fi da ka yi shi tun ƙarfe 10 ko bayan sallar isha. Wanda kuma ka zai iya tashi a ƙarshe din, to wannan shi ya fi, saboda ainihin wanda zai a tsakiya da wanda ko zai ƙarshe a farko din. Jama'a kiyaye da kyau, wannan kenan. Dalili ko akan haka, an Abi Katada, an daga ainihin wato Abi Katada, ainihin sunansa ainihin Alharith ibn Rabi'i. Abi Katada kenan sunansa kenan, Alharith ibn Rabi'i, mutumin Ansar ne, ma'ana mutumin Madina ne. Yana daga cikin kabilan ainihin Banu Salama, wanda take ƙarƙashin babban kabila na Madina, ainihin Khazraj. Yana daga cikin wannan kabila din. Don haka Abi Katada, wato Alharis ibn Rabi'i radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, lalle annabi tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi, qala li Abi Bakr, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa Abi Bakr. Wannan hadisi Ibn Khuzaimah ne ya rawaito shi da ainihin Imam Abu Dawud da Ibn Majah, duka su rawaito wannan hadisi. A malace annabi sallallahu alaihi wa sallam, abin Abu Qatada ya ce, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana li Abi Bakr, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa Abu Bakr Siddiq, mata tutir, wani lokaci kake yin wutiri? A kiyaye da kyau. Annabi ya tafi Abu Bakr Siddiq, mata tutiru, wani lokaci kake yin wutiri? Kana sai Abubakar Siddiq ya ce da shi, utiru kabla an anama, ina wutiri kafin na kwanta. Ba kiyaye da kyau. Annabi ya tambaye shi wani lokaci da wani lokaci kake yin wutiri? Sai ce ina yin wutiri ne kafin na kwanta. Fa kana li Umara, sai ya ce wa Umar, mata tutir, kai ma yaushe kake yin wutirinka? Mun kiyaye lokacin Umar ko? Abubakar. Yanzu ma ya tambaye Umar, Umar Faruk, mata tutir, wani lokaci kake yin wutiri? Kala anamu summa utiru, bacci nake yi, ina barci na ne sannan da tashi na yi wutiri. Kaga kowane na shi bambanta, sai na kwanta sannan da tashi da wutiri. Kaga wannan shi nashi ne na Abu Umar sun shi tahajjud, tuna an kwanta sannan aka tashi. An bayyana da kyau. Amma shi na Abubakar sunan shi ne tarawih. Inda cika misali kamar da muke fada, na mutum da ake yi kamin a kwanta sunan shi tarawih, wanda ake yi bayan an tashi daga barci sunan shi ne tahajjud. Tsayuwan kuma shi ne kiyamun laili, tsayuwan dare. Ma'ana duk abu ne ne, bambanci ne wanda ya yi a farko, wanda kuma ya mai wanda ya yi ƙarshe, amma abu ne ne. Da aka sai aka tafi Umar, mata tutiru, wani lokaci kai wutiri? Kana ce anamu, bacci nake yi, summa utiru, sa'an nan na yi wutiri, bi ma'ana summa astaiqizu fa utir, sa'an nan na tashi sai na wutiri. Kana sai annabi ya ce, fa kana li Abi Bakr. Kana a nan abu ɗaya, to ainihin mai ruwa yake cewa shi Abi Kata da kenan. Fa kana li Abi Bakr, sai annabi ya ce wa Abubakar, akanta bil hasmi aw bil wathiqa?
Akhasta, lalle ka riƙe bil hazmi, lalle ka riƙe abin da ke da ƙarfi, wato abin da ke akwai hazama a ciki, ko abin da ke da ƙarfi, aw bil wathiqa, ko abin da ke da aminci. Ka riƙe abin da zaka iya jurewa, alhazm kenan, abin da zaka iya jure masa kullum, aw bil wathiqa, ko abin da ke da mai aminci. Me yasa aka ce abin da kake da zaka iya jure masa? Saboda kafin ka kwanta baka da matsalar cewa bacci zai ɗauke ka ko? Dama in za ka yi nafuci ne da kafin ka kwanta baka da matsala. Inda matsalar take shi ne ka yi bacci, bacci ya zarce da kai ka rasa. Amma matuƙa ka riƙe a farko, kai ka san ba za ka iya tashi ba, sai ka riƙe tun a farko, kai za ka yi da samu ka kwanta. Da dama ka riga ka riƙe abin da yake da aminci, ma'ana abin da kake da amincewa ba zai kubuce maka ba. Haka ne ko ba haka ba? Dama ba zai kubuce ba. In ka zo kawai bacci, ka yi alwala, ka yi sallah, ka yi kwanta, ba ka da sauran tunanin zan iya tashi ko ba zan iya tashi ba, zan sa waya na alam ko ba zan sa waya na alam ba, ba ka ruwanka da alam kuma. An bai da kyau. Sai ya ce Abubakar, ma'ana abin da kai din ya yi. Wa kana lil Umar, wa kana lil Umara, sai ya ce Umar kuma akhadha bil quwwa, ka riƙe ɓangaren kuma da ke da ƙarfi, ka yi riko da abin da ke da ƙarfi, ma'ana ƙarfi mai ƙarfin tashi, kana da ƙarfin da zaka yi, zaka iya tashi. Ma'ana wanda ke da ƙarfi yake ganin zai iya tashi, ya mai ya riƙe na ƙarfi din, wanda gan bai da ƙarfin tashi din ya yi mai ya yi riko da farko din. To abin da kyau sai ta isa ce wa Umar a khazda bil hazmi aw bil wathiq, ka riƙe da abin da yake ainihin akwai alhazm, wato jurewa a kansa, wanda zaka iya ainihin wato yau da kullum kana yin sa, aw bil wathiqa, ko kuma abin da yake da aminci, ma'ana kana da amincewa ba za ta kubuce maka ba, kullum zaka rinka yi. An bai da kyau. Amma duk wanda zai kwanta akan wutiri bai wutiri ba, duk wanda zai kwanta bai wutiri ba, tunaninsa kada bacci ya zarce da ni ba, kada fa yau da rasa. Wani lokacin sai bacci ya zarce da kai, ka saba wutiri, sai ka tambaya akar bakan lahu, yaya wanda ya bacci bai wutiri ba ya saba yi, yanzu ya zai yi? Don ana ko ba a tambaya, an sha tambaya wuraren karatuka daban-daban, wanda ya saba wutiri bai samu ya in bacci ya zarce masa, ya tashi ga sallar asuba ya zai yi? Ana yawan tambayan wannan. To kaga kenan wani lokaci kana yi, wani lokaci bai ya kubuce maka. Amma shi wanda zai yi kafin ya kwanta ba, bai da wannan tunanin. To an fahimta da kyau. To wannan shine ainihin wato abubuwa guda biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana akan sa kenan. Abinda ake nuna ake bayyana mana a nan, idan za ka iya kasan tabbatar cewa za ka iya tashi, kana da ƙarfin da za ka iya tashi, ka rinka tashi a ƙarshe din. Idan ka gama za ka iya ba, tun a farkon ka yi kayan ka sannan ka kwanta. Ka riga ka ainihin kafin ka kwanta ka tabbata ka yi, kada ka yau ne bari bari gobe zuwa cikin dare. In ka gama za ka iya ba, kada ka dora kanka. Ka yi wa kanka, ka yi a lokacin da ka ga cewa shi ya fi dacewa a gare ka, fata dai Allah ya karɓa. To an kai da kyau. Wa Aisha ta radiyallahu anha, an wata daga ainihin Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda. Wannan hadisi na Aisha, Imam Bukhari da ainihin Imam Muslim suka rawaito wannan riwaya. Kanat Aisha take cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yusalli wa ana rakidatun mu'taridatun ala firashi, fa idza arada an yutira ayqadani fa awtartu. Wannan haka ake so ga duk magidanci ya riƙa yi tare da matarsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar da Aisha take rawaitowa, kana annabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yusalli, yana sallan dare, na filfilinsa yana ta yi, wa ana rakidun, a lokacin da ake cikin wutiri din, wato yake cikin sallah din, ina cikin bacci a dare nuna. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake yi cikin wutiri din, wato yake cikin sallah din, wa ana rakida, ina cikin bacci, rakida wato ina bacci, mu'taridatun ala firashi, ina shimfide akan ainihin shimfidarsa, ma'ana ina giciye akan shimfidarsa. Amma da kyau, annabi na nafila, ni ko ga kan shimfida ina bacci, ina share bacci na, in ji Aisha radiyallahu anha.
Fa idza arada an yutira, idan lokacin wutiri na manzon Allah yayi, duk na bilbilin da ya riƙa yi baki ɗaya, shafa'i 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 din, to da ya zo lokacin wutiri, fa idza arada an yutira, idan ya yi nufin yin wutiri, ma'ana lokacin wutiri yayi da zai wutiri, ai kadani sai ta da ni, amma da kyau sai ta da ni, fa autartu, sai ni ma na wutiri tare da shi. Kenan annabi yana iya tsayawa yayi na bilbilinsa baki ɗaya, amma da ya zo ƙarshe na wutiri din sai ta da matarsa sai su yi tare. Wannan haka ake so tun a farko, in za ku iya yi da ita sai ku yi, idan ba za ta iya ba sai ka rinka yin kayanka, in an zo ƙarshe wutiri din sai ka tada ita sai ku yi tare. Ka san mata suna da rauni, sannan ku tana tunanin za ta tashi da safe ta yi aiki kaza, ta yi tuwo, ta dora kaza kan wuta, ta yi kaza, ta yi kaza, za ta riƙa wannan tunanin. To da haka in za ta raya wannan daren awa 2 awa 3 din, da safe da iya samun matsala, ita a wurin ta yana da za ta riƙa fahimta kenan ko. To tun da cikin dare ne kana so ka yi nafila tare, to sai idan ka ta cikin dare din ka yi wutirin ka kai nafilin ka baki ɗaya. To idan ka zo wutiri raka uku din sai ka tare ita, sai ku yi da ita. To an fahimta da kyau. To idan ita tana buƙatar raka 11 ko raka 13 ko yadda ainihin ruwaya za su zo a nan gaba, za ta iya yin sallolin ta baki ɗaya, amma wutirin idan tana ganin cewa za ta iya tashi a cikin dare din sai ta bar shi. An fahimta da kyau, ta bar shi zuwa ƙarshen dare sai ta yi. Idan tana da ainihin miji mai gidan na tunanin yana tashi cikin dare, ba ainihin ba kasala ba ne, yana tashi cikin dare yana nafila, to sai lokacin da tashi ya gama nafilfilinsa sai ya tada ita sai su yi wutiri tare. To an fahimta da kyau. Wannan shi ne ainihin kamar da Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda, take rawaito mana. Kaga kenan ashe babu laifi, wato ainihin balma abin da ya fi kamata shine a sallar dare kai zato kana yi da matanka, kada zato kullum kai da zaka riƙa tashi kana nafila amma matanka tana share bacci, wannan ba daidai ba ne. In an zo lokacin wutiri ka tashe ta kuyi tare, wannan shi fi dacewa. To masalan na ba da ake samu wani lokacin ma sai ka samu matan ita ce ma ke yi wutirin, amma shi mijin ma baya yi. Ya ba an samu matsala. Wallahi zaka iske wani mijin ma ko sallah baya, in ba ku haya ya musu salawati ba, wallahi ba sallah ma, wani sallar dare wani sai sallar asuba ma ba za ku taba ganin sallar asuba ba. In ka gansu sallar asuba to bacci ne ki ɗauke shi, to sai ga sallar asuba. Allah ya tsare mu. Idan mun fahimci kaɗan daga cikin abin da ainihin malamai suka bayani dangane da abin da shafi wutiri din, sai ma da ce adadu raka'atul witri wa sifatuhu, adadu raka'atul witri wa sifatuhu, adadin raka'o'i na witri da kuma yadda ake yin sa. Witri adadin sa nawa ne, raka'o'i nawa ne ya kamata a yi, sa'an nan yaya ake yin su. Ruwayoyi suna da yawa dangane da ainihin sallar witri, wato ainihin sallar witri akwai ruwaya da ta zo akan raka 23, akwai mai ruwaya ma wurin 40 da ainihin uku, akwai su ruwaya 30 da wani abu, duk suna nan. Amma dai zance mafi inganci wa'annan ruwaya ba su inganta ba, ba su inganta ba. Akwai ruwayoyin amma ba su inganta ba. Da haka malai yake cewa adadu raka'atul witri wa sifatuhu, adadin raka'o'i na witri idan za ka yi sallar dare, raka'o'i nawa ya kamata ka yi, sa'an nan yaya ake yin su. Malaka aqallul witri raka'atun, mafi ƙarancin witri raka'a ne. Ina ji mun yi bayanin sa wani karatu ma'anar mafi ƙarancin witri raka'a ne ce dan za ka tashi kawai kai raka'a ɗaya shikenan ka gama. Mun yi bayanin sa nan. Dalilin ku akan haka cewa ana yin witri raka'a ɗaya, an Ibn Umar radiyallahu anhuma, an rawaita daga ainihin Abdullahi da Umar, Allah ya kare yadda ga Abdullahi da mahaifinsa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, salatul laili mathna mathna, fa idza khashiya ahadukum subha salla rak'atan wahida tutir lahu ma qad salla. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, salatul laili mathna mathna, sallan dare biyu biyu ne, sallan dare Biyu biyu, ma'ana idan ka tashi yin sallar dare, idan kai raka biyu sai ka sallame, ka tashi ka kawo raka biyu ka sallame, ka tashi ka kawo raka biyu ka sallame. Wannan ainihin wannan ruwaya salatul laili masna masna shine wasu malamai suke amfani da ita, suke bayanin a shari'in hadisin, suka ɗauka a matsayin sallar dare, tunda annabi ya ce masna masna, ma'ana ba ta da adadi, ko da raka 20 kai ko raka 40, tunda manzo ya ce salatul laili masna masna, to babu laifi. Za ka yi karanta ta Nailul Awtar na Imam Shaukani, za ka ji bayanai a nan wurin da sauran ainihin wato littattafai na sunna, za ka ainihin ga wannan bayanan na shari, za ka ga malamai suna ainihin shari irin wannan ainihin wato wannan hadisi a matsayin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul laili masna masna, wato sallar dare biyu biyu ake yin sa, kamar yadda ainihin Imam Bukhari ya tona hadisi da Imam Muslim. To sun tafi akan cewa tun da ake biyu biyu ne, to kenan bai da ainihin adadi, za ka yi ko da ainihin 40 ko 20 ko nawa ka yi, bai da adadi. Wasu malamai suka ce a'a, a koma a wurin ruwaya, abinda ake nufi da salatul laili masna masna, cewa ba ta da adadi ne kuskure ne, ba ta da adadi ne kuskure ce. An kai da kyau, sallar dare tana da iyaka. Dalilin kuwa, idan kuka zo cikin Nailul Awtar na Imam Shaukani, da manzana sun sai ce salatul laili masna masna, ai Abdullahi da Umar ya rawaito hadisi, Abdullahi da Umar ya rawaito, aka tambaya me ake nufi da masna masna din, an tabi Abdullahi da Umar da manzana ce salatul laili masna masna din, me ake nufi da ainihin masna masna din, biyu din? Sai ce abinda ake nufi da biyu din, in kai biyu kai sallama, ba wai ka rinka yi biyu biyu bai da iyaka ba. In kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama. Ai akwai ruwayar manzala huɗu huɗu yake yi, yayi huɗu yayi huɗu, an gaya da kyau, sa'an ya kawo uku. Akwai wannan, akwai wanda ya kawo takwas ya kawo ɗaya, ya yi tara kenan ko? To kaga kenan, to akwai wa'annan baki ɗaya, amma sai manzo Allah ya bayyana cewa biyu biyu. Sai manzo ce to wannan biyu biyu din sai nuna cewa shine akasarin aikin manzon Allah a cikin dare, biyu biyu yake yi, bai cika yin huɗu huɗu ba, ko yayi takwas ya sa na ya sallame tashi kawo raka'a ɗaya ba, a'a bai cika yin wannan ba, ko huɗu huɗu sannan ba, a'a wanda ya saba yi, wanda ne yana yi shine wanda ake biyu biyu, ba wai ka riƙa biyu babu adadi ba. Sa'an nan inda zaka sake tabbatar da cewa biyu biyu din yana da iyaka, ba zai ma a ruwayar Aisha wanda za mu karanta a nan gaba, raka'a ce manzana take biyu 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 biyu, sai yayi guda 10, sai ya kara ɗaya, sai ya 11. Ba a taɓa samun manzana ce biyu biyu din aka zama shi raka 20 ko raka 40 ba. Da ake da kyau, da aka malamai suka ce babu shakka waɗanda suka ɗauki hadisin raka'a biyu cewa manzana ce salatul laili masna masna, ma'ana a rinka yi biyu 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 bai da iyaka ne, wannan kuskure ce, wannan kuskure ce. Manzo Allah sallallahu yana da ainihin adadin raka'o'in da yayi bayan ya ce salatul laili masna masna. Sai manzo Allah ce fa idza khashiya ahadukum as-subha, idan da yanku yayi wato yaji tsoron asuba, ma'ana ketowa alfijiri, fa idza khashiya ahadukum as-subha, idan da yanku yaji tsoron alfijiri, ma'ana alfijiri ta keto ya rasa wutiri din, salla raka'atan wahida, sai raka ɗaya. Da ba ke da kyau, ka kwanta kana tunanin zaka tashi ka fara mai sallar dare, kana tashi sai ka duba agogo saura minti 3 alfijira ta keto, ma'ana zai sallar asuba, kawai sai kai raka ɗaya ɗan ta wadatar. Kana gama kulwan lahu falaki nasi kawai raka ɗaya a tsaye, ake da kyau, kawai sai ka zauna ka yi tahiyya ka kawai ka sallama ka gama. Ba raka biyu ba jama'a, raka biyu shafa'i kai, raka ɗaya za ka yi. Idan ka ga cewa za ka rasa alfijir ta keto, an kiyaye da kyau, kawai sai ka yi wutiri raka ɗaya ɗan kawai shi kenan, sai ka zama ka zauna ka sallame kawai shi kenan ka gama sallan daren ka. An bayyana da kyau, sai manzon sai tutur lahu ma ka salla, ita wani raka ɗaya da kai za ta zama maka wutiri abin da ka sallata, abin da ka sallata da sallar da kai raka ɗaya din ita ce wutirinka. Wani raka ɗaya ya zama wutiri ko wani raka uku shine wutirinsa, wani raka biyar shine wutirinsa, wani raka bakwai shine wutirinsa. To kai raka ɗaya ita ce wutirinka da kai, ba ka rasa sallar dare ba ka samu. Jama'a bai da kyau, Wannan sanar cewa za ka iya tashi kai mai raka ɗaya, shikenan ka kwanta. An banta da kyau. Daga kenan kaga kenan ashe ana iya yin wutiri raka ɗaya shikenan. Mana ce wa yajuzu an tutira bi thalath, ya halatta ka yi wutiri da raka guda uku, ma'ana ka yi raka uku wutiri, ka yi raka uku ne babu zama ma tsakani, zama dai kawai za ka yi masa. An kiyaye da kyau, ka tashi ka karanta raka ta farko Fatiha da sabbi isma rabbikal a'la misali, raka ta biyu kul ya ayyuhal Fatiha da kul ya ayyuhal kafiruna. Da ka gama maimakon ka zauna ne sai ka miƙe. An kiyaye da kyau, sai ka kawo raka ta uku, kul wallahu falaki nasi a raka ta uku ne sai ka hada su, sai ka zauna kai masa tahiyya dai ka sallame. Jama'a an da kyau, babu zama a tsakani, ya halatta. Au khamsin, raka'a biyar ma ya halatta kai masa haka, kai masa raka'a biyar gaba ɗaya. Jama'a an kiyaye da kyau, sannan kai masa zama ɗaya, ya halatta. Au sab'in, ko raka'a bakwai. Kaga in kai lissafi bakwai din ai akwai wutiri a ƙarshe ko? Ai asalin biyu biyu uku shida kenan ko? Ɗayan da shida mai wutiri, biyu biyu ɗayan shida nawa? Wutiri biyar kenan. Za ka kai bakwai kai na ɗayan ƙarshe shida mai wutiri, sai kai zaman ƙarshe. Au tis'in ko tara, kaga ɗayan nan da takwas ne asali ko? Ɗayan nan ka kare ya zama wutiri, sai ka hada su baki ɗaya kai masa zama ɗaya. An fahimta da kyau, ya halatta kai haka ne. Sai ma ne ce kaga kenan da wanda ya yi mai raka ɗaya, da wanda ya yi uku, da wanda ya yi biyar, bakwai, tara, duka su bai suka yi wutiri. Da ana fahimta da kyau, dukkan su wutiri suka yi. Malaka an Aisha da radiyallahu anha, an daga ainihin Aisha, Allah ya kara mata yarda, kanat Aisha tace ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 raka. Kaji abin da ainihin Aisha take cewa, ya ce tace ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira abincin Allah su tabbata a gare shi bai kasance yazidu fi Ramadana, yana ƙari a cikin sallan Ramadan, a cikin watan Ramadan, bai kasance yana yin ƙari a cikin watan Ramadan, wala fi gairihi, ko a cikin wani wata wanda ba Ramadan ba, ala 11 raka, saboda raka 11. Annabi baya ƙari saboda raka nawa? 11. Kenan Aisha ta nufi cewa a cikin wani wata wanda ba Ramadan ba, da kuma sallar dare na Ramadan, raka nawa annabi ke yi? 11, baya ƙari a kai. To idan muka ce babu ƙari a kai a wajen Ramadan ko a cikin Ramadan, Aisha ta ce babu ƙari ko a Shawwal ne, ko a Ramadan ne, ko a Safar ce, ko ainihin Muharram, duk wani watannin baki da manzo da ke yi na sallolin sa na dare a gidan manzo Allah ke yi, Aisha tana gani. An bata da kyau, a ɗakin ta yake yin nafila, kuma aikin nafila ibada ta cikin dare ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matansa ne masu ruwaya domin su nuna wa yadda manzon Allah yake yi. Kamar da sahabbai su suka tambaye manzon Aisha, matan manzon Allah, yaya manzon Allah yake ibadunsa a cikin dare? Sai su ainihin manzon Allah, sai matayen sai su yi musu bayani ga yadda manzon Allah yake yi. Manzon Allah ya kwanta ya baiwa ainihin haƙƙin irinsa ran haƙƙinsa, matansa ya ba su haƙƙinsu, ya tashi ya kiyamar laili, ya gama gaba gida, alfijir ya ke to sai tafi masallaci. Kaga kenan duk ya musu suna su matan ke mai su suke bayani. Kamar da ruwaya ta yi bayani, Aisha ta rawaito cewa duk wanda ya ce da kai annabi ya taba fitsari a tsaye, ta ce ƙarya yake yi, ya maka ƙarya. Me yasa ta faɗa wannan? Saboda a cikin gida annabi yake ko? Kuma a cikin gida ne idan manzo Allah zai fitsari a gida ya zai a sugure. Duk wanda zai fitsari a gida ne a sugura ba zai yi ko? Sai ta rawaito hadisi ta duk wanda ya ce da kai annabi ya fitsari, ya taɓa fitsari a tsaye, ƙarya yake. Kuma hadisi ya inganta. Jama'a an da kyau, kaga aikin cikin gida kenan, wace ce za ta bayani, wa zai bayani? Matansa. Inda wani sahabi zai bayani abin da ya shafe a cikin gidan manzon Allah, sai kuma matayensa kuma suka rawaito sabanin abin da shi yake yi a cikin gida, nawa za a ɗauka? Na matan, saboda shi ake a cikin gida, su suke sanin abin da ake a waje. Amma sai aka samu ruwaya da wasu sahabbai irin su Abdullahi da Abbas sauransu cewa manzon Allah ya taɓa fitsari kuma a tsaye, kuma su kuma a waje, su a ba gida manzon Allah ya fitsari ba, manzon Allah waje ya fitsari kuma a tsaye.
To su kuma a nan na Aisha za a ɗauka ko kuma a nasu za a ɗauka?
Duka.
Magana ke.
In dai akan magana tsaye ne nasu za
Na sahabbai za a ɗauka.
Tunda a gaban
Tun da su da shi suke fita waje, mata suna ina?
Suna gida.
Suna gida. An bai da kyau. Ka kenan ka tashi hadawa aikin sahabbai wanda suke ake yi a waje da sahabbai, kaga suna za su ya ruwa ya yi ya inganta maza ta kusa ne a cikin kan bola, wani da bola wasu mutane a cikin katangar su ma maza da yayi fitsari a cikin garu, maza da yayi fitsari kuma a tsaye, kuma an yi bayanin dalilin yin haka ne. An bayyana da kyau. Sannan kuma Aisha ta ce manzo Allah ya fitsari kuma a zaune ne, kuma duk wanda ma ce da kai manzo Allah ya fitsari ma a tsaye ma karkariya yake. Kaga kenan ya kazo irin wannan, kaga kenan dole ne a kai abin da muke son a gane a nan, akwai abubuwan da yake a gida mata da za su ne za su yi bayani, domin su ake cikin gida da su.
Bayani.
Yanzu duk wanda ya san halinka, babu wanda zai fi kowa sanin halinka sai matanka. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Babu wanda inda za ta bai halinka, za a bincika halinka, to matanka ba ta tambaya.
Amma in bar
Wani idan ya fito waje mutumin kirki ne, amma ya shiga gida shi yake kansa ne, wallahi mugu ne, naushi yake yi, amma da bai da tausayi a gida, amma ya fito waje haba haba da kowa. In ka gashi zaka ci annabi ne shi, amma a gida mugu. Ƴaƴansa ba su da walwala, ba su da dariya. Duk wanda ke baba na shigo, ba maimakon a shigo a yi ɓoyoyo ɓoyewa ke baba ya shigo. To ina rahama a nan? Matan ka sai ta kum ba ta magana, amma waje kuma kamar annabi kake. Ai akwai masana ko? To kaga kenan wannan kenan. Da haka duk wani abin da yake ibada ce a gida ake tambaya, kuma a gidan in na gida ne to matan ke bata bincike ta. Kamar da Aisha take rawaito take cewa a ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazidu fi ramadana, manzala sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana kari a cikin watan Ramadana, wala fi gairihi, ko a wani watan wanda ba Ramadana ba, ala ihda ashirata raka'a, saboda raka'a 11. Manzo Allah baya kari saboda mai raka'a 11. Dan haka wannan aiki da Aisha ta rawaito, me za a ɗauka kenan? 11, domin shi matarsa ta me ta rawaito. An fahimta da kyau. Ga sai ta ce ga yanzu ta ce da barka dawa 11, to ya ake yin sa? Sai ta ce yusalli arba'an, yana raka guda huɗu ne a jere, ba a zama tsakani, raka huɗu yake yi. Sai ta ce fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. Ina ji makaranta a cikin hadisin falala a cikin tarihu salihina. Ta ce fala tas'al, kada ma ka tambaya an husnihinna, kyawun sallan, wa tulihinna, da kuma tsayin sallan. Ma'ana ba irin raka'a huɗu da za a yi a gurguje an gama da ba, a ba irin sa ba ne. Manzon Allah yana karatun da daki daki, ayoyi na fita da murya mai kyau da kuma fatiha lafiyayye, ayoyi karatun alkur'ani masu kyau. Haka nace in ka kalli sallan kyawun ta ma kada ka tambaya, ma'ana kyau ya wuce maka ce wa sallan ma ya kyau, tsayin ma ya wuce maka ce sallan ma an daɗe. Da ba an bayyana da kyau. Akwai wanda yake in kyakkyawa ne, in ka ce kai wani kyakkyawa ne, kamar ka rage masa daraja ne. Ce masa kyakkyawa ne ma ka rage masa mai daraja ne, domin kyawun nasa bai kamata ba ka ce ma kyakkyawa ne ba. An manta da kyau. Duk abin da ke da inganci, bayanin ma inganci su ba bai taso ka kuma sake bayani ba. Da ba an manta da kyau. Da ka take cewa fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, tambaya ma akan tsayin sallar da kyawun sallar ma kada ka ma tambaya. Ma'ana kyawun ya kai kyau, tsayi ya kai tsayi. Da ba an manta da kyau. Raka'a huɗu din, sai ta ce bayan ya gama raka'a huɗu din, sun mai yusalli arba'an, sa'an ne ya tashi ya kawo raka'a kuma ainihin huɗu. Idan ya sake kawo raka'a huɗu kuma, fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, yanzu an samu raka'a nawa kenan? Takwas kenan. Bayan ya gama raka'a takwas din, sun mai yusalli talatan, sai kawo raka'a uku, sai hada su. In ka hada uku ga takwas, 11. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Ya halatta ku yi raka'a huɗu ku sallame, ku tashi ku kawo raka'a huɗu ku sallame, sai ku kawo raka'a uku sai ku hada. An samu raka'a 11 kenan.
Haka Aisha take ratowa. Amma ka duba nan huɗu da kai ko, amma a baya da aka tambaye hadisin Abdullahi dan Umar, da aka tambaye shi yaya musallan ainihin manzo Allah ke cewa me manzo Allah ya cewa salatul laili masna masna, sallan dare nawa? Biyu biyu. Amma Aisha ta zo a nan huɗu yake, huɗu huɗu ko sane ya kawo uku ko ya hada, kamar yadda da muke bayani yana yin biyu biyu, amma wani lokaci yana kuma nawa? Huɗu huɗu, kamar da ta rawaito din. Akwai mai ruwa take aka yi bayani biyu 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 yake yi, sai ya kawo uku a ƙarshe, sai ya zama ainihin goma sha ainihin ɗaya ko kuma ya zama 13. Duk wannan bayani za mu zo mu bayani su. An kiyaye da kyau. Ma'ana kiyamun laili, sallan dare, yawan sa baya wuce 11 ko 13, baya wucewa, domin dukkan su akwai ruwaya a kansu, ba sa wucewa. Duk inda sallan dare ne manzo Allah ba sa wucewa. Wannan kenan. Da aka wa ana sa'alatu arauta daga gare ta ita Aisha din, arauta daga ainihin ita Aisha din take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ka ji wata ruwaya ko da ta rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yusalli min al-layl, yana sallah a wani yanki na dare idan ya tashi cikin dare, salasa ashirata raka'a, raka'a 13, raka'a goma sha nawa? Uku. A nan ya ce ta ce mai 11, amma a nan wannan ruwa ta ce mai 13. Sai ce ya take, ya manzo Allah yake ce ta ce yutiru min zalika, yana yin witiri daga cikin wannan salolin baki ɗaya bi khamsin, da raka guda biyar. An fahimta da kyau. Ma'ana in aka yi biyu ko huɗu aka sallame, in aka ɗauko kuma huɗu aka sallame, ya nawa?
Takwas.
Takwas. Sai a kawo biyar a jere a haɗe, in aka haɗe ya zama nawa?
Najeriya. 13.
Eh, 13.
13.
Wani lokaci haka manzo Allah yake yi. An kiyaye da kyau, kamar yadda ke huɗu huɗu sai zo yi uku. An bai da kyau. Wani lokaci sai huɗu huɗu sai yi biyar a hana, ya zo 13. Wani lokaci huɗu huɗu sai a kara nawa? Uku, sai zauna 11. Da ba an bai da kyau. Manzo ya ce take cewa la yajlisu fi shay'in illa fi akhiriha, wannan raka guda biyar din baya zama sai ƙarshe. Ma'ana ayi karatu a tashi, ayi karatu a tashi, ayi a tashi, har sai ƙarshe sai zauna sai sallame, ya samu raka 13. An bayyana da kyau. Ina jin mu sai kan wannan gabarin, saboda ruwa ya zama kata a nan gaba yana da tsayi, da haka mu sai a nan. Kuskure muke, Allah gafarta mana, wanda muka dace da mu da ku kuma Allah ya sanya mana a mizani. A sai a kira sallah ko malam kashe.